أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الدليل إليك في الليل الأليل، والماسك من أسبابك بحبل الشرف الأطول، والناصئ الحسب في ذروة الكاهل الأأبل، وثابت القدم على ذهاليفها في الزمن الأول، وعلى آله الأخيار المصطفين الأبرار. ‘Yan uwa musulmi, a wannan shiri mai albarka na Dausayin Salati, ne mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba da muhimmancin salati a rayuwar ɗan adam, musamman mutum musulmi, ta hanyar shi salati wata hanya ce da take gyara baɗinin ɗan adam, wanda kuma ita baɗinin ɗan adam ita ce idan ta yi kyau, to duk abin da ke tare da shi na zahiri yake yin kyau, kamar yadda riwaya take cewa: "Inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb." Cikin jikin mutum akwai wata tsoka da idan ta gyaru, wato ta yi kyau, duk gaba ɗaya jikin ya yi kyau. Idan ta ɓaci, duk gaba ɗaya jikin ya ɓaci. Ku saurara ku ji, wannan tsoka ita ce zuciya. Salati ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hanya ce da duk kusan matsalolin mutuntaka, mutum da mutuntaka, da mutane za su kifa a kanta, wallahi da sun magance matsalolinsu gaba ɗaya. Hatta abubuwan da muke ciki a yau na matsalolin tsaro da al'umma ke ciki, matsalolin tattalin arziki da al'umma ke ciki, da al'umman musulmi za su waiwayo da tunaninsu, su ba wa wannan aiki na salati kulawar da Ubangiji yake so a bayar, a bashi, to ko shakka babu da cikin ƙanƙanin lokaci mun magance waɗannan matsaloli namu. Wannan ya kirayi zukatanmu cewa lallai mu kira mutane kusa da nesa su shigo wannan dausayi mai albarka na salati domin su yi kiwo a ciki, ba don komai ba, domin idanuwa su ni'imtu da kallon furannin da dausayi ke ƙunshe da su, su ni'imtu da kallon ruwa mai gudana a cikin ƙoramun da suke kewaye da dausayi, da kuka na tsuntsu da ke gudana a cikin dausayi, wanda duka wannan wato wanda zai zama na soyayya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da zai kora zukatan muminai zuwa ga soyayyar Manzon Allah. Wani abu da nake so in ja hankulan mutane, cewa ita soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za ta zama ita ce take riƙe da ragamar al'umma, ya zama sun yarda cewa sulɗanu muhabbatar rasul, wato sulɗani na soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya ɗauki ragamarsa ya danƙa ta a hannun soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina tabbata mana dukkan matsalolin mutane da an magance su, matsalolin zamantakewa da an magance su. Ko shakka babu da ka ce kotuna za su huta, alƙalai za su fito sati guda suna jiran shari'a, babu mai ƙara, ba wanda ake ƙara. Ma'aikatan samar da zaman lafiya za su zauna lafiya, balle a samu wani mutum a daji mai tare mutane ko mai tsare mutane, wannan duka za a yi maganin su, ba don komai ba saboda sirrin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na soyayyarsa ya mamaye zukatansu. Yayin da soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta mamaye zuciya, to babu abin da ake gani yana kwarara sai alkhairi a cikin mutane. Wannan yasa wannan dausayi muke gayyatar mutane su taho, mu zo mu lazimci salatin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda abin da ke cikinsa na alkhairai da kuma wato falaloli. Wato akwai abubuwan da muke so mu kawo a wannan dausayi mai albarka. Daga ciki shine muna so mu tattauna dangane da menene salatin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki za mu tattauna irin alkhairi, wato thamarat, da mai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake samu. Sannan daga ciki za mu faɗi sigogi da kaifiyoyi na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da mun ɗauki shirin ya zame mana mai dogon zango, amma insha Allah waɗannan wato abubuwa guda uku su ne jigon abubuwan da za mu tattauna a kai. Kuma babban fatan da muke da wannan dausayi ya zama ya ƙara abin da yake akwai shi a cikin zukatan mutane shine ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ƙaunar iyalan gidansa, da ganin girmansu, da ba su haƙƙin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nemi a ba su shi. Wannan shine ribar da muke nema a cikin wannan dausayi mai albarka. Kafin mu yi nisa, muna so mu ce mu fara da abin da ya shafi shi salatin kansa, sannan mu kuma wato tattauna dangane da ayar da ta yi magana akan ita salatin, wato kamar ayar nan ta cikin wato Suratul Ahzab, aya ta wato 55 cikin Ahzab, wacce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi maganar salati a kanta. Wato ita ce faɗin Ubangiji: Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wannan aya wacce dukkan ɗaukaka da dukkan girma da dukkan martabawa da dukkan karramawa Ubangiji ya ƙure masa maleji ga wannan masoyi nasa, ya ƙure masa maleji ga wannan abin zaɓi nasa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa, ya ƙarfafa magana, ya shelanta cewa shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala da zatinsa maɗaukakiya yana yin salati, ba shi ba haka mala'ikunsa waɗanda suke da sifa ta la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, su ma da wannan sifar da suke da ita ta tsarki, tare da haka yusalluna ala nabi, suna yin salati ga annabi. Ubangiji ya kawo salatin da siga ta mudari'i wacce take nuna istimrariya, cewa wani aiki ne da wato an fara shi babu ranar ƙare shi. Wa suke wa salatin alan nabi? Akan wannan annabi ya kashi da siga ta ma'arifa, wannan annabi sananne shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka Ubangiji ce: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗannan da kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. To ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma wato ku miƙa wuya gare shi miƙa wuya, ko kuma ku gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato gaisarwa. Ya kawo wasallimu, wato ku gaishe shi ko kuma ku miƙa wuya gare shi. Abinda wasu malaman suka tafi kan cewa wasallimu ɗin nan na nufin irin faɗin Ubangiji da subhanahu wataala da yake cewa: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kaga anan ba gaisuwa kawai ake nufi ba, ana nufin sai mutum ya miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wuya, miƙa wuya gaba ɗaya, wato babu ragin ɗaka. To daga cikin malaman tafsiri, babban malami Al-Qurtubi cikin littafinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, wannan littafi mashhuri da suna Tafsirul Qurtubi, ya kawo a cikin wato tafsirin ita ayar, yana ce: hadhihi al-aya sharrafallahu biha rasulahu alaihi salam hayatuhu wa mautuhu. Wannan aya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka manzansa Muhammad a rayuwarsa da kuma wafatinsa. Sannan Ubangiji ya ambaci matsayin da annabi yake da shi a wajensa. Sannan da wannan aya dai Ubangiji ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga duk wani abu wanda yake datti ne, wanda dattin nan zai shafi wato tunani ko kuma zai shafi gangar jiki. Duka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga gare shi.
To menene salati a wajen Allah? Sai ce wassalatu minallahi rahmatuhu wa ridwanuhu. Allah ya ce yana salati. A wajen Allah menene salati? Sai ce to salati a gurin Allah shine rahmatuhu wa ridwanuhu. Rahmar Allah da kuma yaddar Allah su ne salati a jihar Allah. Wato kamar ka ce koyaushe ka ce Allah yana salati, kamar kana so ka ce Allah yana zubo rahama, Allah yana zubo yarda ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Mun sani ita yardan nan ta Allah ita ce makwarar abin da bayi suke so su samu. Yaddar Allah ita ce ƙarshen abin da bayi suke so su samu. To shi ko manzo Allah sai zama wannan yadda koyaushe a cikin ta Allah yake zubo masa. Kamar yadda muka ce ita a ayar ta zo ne da sigar mudari, ce Allah yana yi, wato kowane lokaci Ubangiji subhanahu wata'ala yana cikin zubo wa manzon Allah rahma da kuma ridwan. Wanda dama manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine rahma, kamar yadda yake cikin salatin da shi ma ba mamaki lokaci zai zo mu tattauna a kansa, salatin jauhara, wanda salatin yake kira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da cewa shine ainur rahmatar rabbaniyya, wato ainihin rahmar Ubangiji, ainihin rahmar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka anan ice to salati daga Allah shine rahma da ridwan. Wa minal mala'ika addu'a wal istighfar. A wajen mala'iku kuma an ce salati yana nufin addu'a, wato suna yin addu'a sannan suna neman gafara. To su kuma a wajen al'umma fa me ake nufi su yi wa annabi salati da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi salati a gare shi ku kuma sallama gare shi sallama. Menene salati daga al'umma? Sai ce wa minal ummati addu'a wa ta'azim li amrihi. Ga al'umma kuma da aka ce su yi wa manzon Allah salati shine su yi masa addu'a. Shi yasa har yau a bayi ba wanda yake da haƙƙin yin salati sai dai yayi ɗalab, ya nemi Ubangiji yayi. Yayin da zaka yi salati zaka ce Allahumma salli, ya Allah ka yi salati, saboda kai ai baka kai matsayin yi masa salatin ba. Salatin a wajenka shine roƙon da zaka yi wa Allah ya masa, to shine salatinka. Amma haƙiƙar mai salatin shine Allah. Kai kuma duk falalar da ake samu ta salati zaka same ta saboda ka roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan salati. Saboda haka ga al'umma shine addu'a. To daga cikin sigar salati sai ce akwai at-ta'zimu li amrihi, girmama sha'anin manzon Allah. A nan wato akwai ma'ana mai zurfi da ya kamata mutu, wato ko da bakinka bai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati da harshe ba, yayin da kake jin ƙudurin cewa annabi wata halitta ce da babu irinta, wata halitta ce da yayin da ake ambato in an ambace shi to kuma sai a rufe ambaton kowa, yayin da kake jin cewa in an zo umarninsa sai a toshe umarnin kowa, yayin da kake jin cewa duk al'amari in an zo ga nasa sai a yadda na kowa, shi ma salati ne ga annabi. To kaga a wannan babin ne zai shigo cewa mutane su ɗauki koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗabbaka sunnarsa, ƙaunar duk wanda ya raɓe shi, shi ma salati ne. Kaga a nan zai zama ashe fa'idar salati ko kuma ma'anar salati, mafhum na salati ba tsukakke ne kawai ya tsaya ga lafazin harufa na baki kawai ba, a'a, hatta girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati ne. Kamar yadda dama da za mu kalli lafazin shi salati ɗin a luga, idan mun kalle shi yana nufin addu'a. Duk sanda aka ce hatta wannan sallah da muke yi, asalin a lugar larabcin an ce as-sala ya'ani du'a, yana nufin addu'a. To amma a nan a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ɗaya daga cikin hanyoyin salati shine girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kana tambaya ya ake girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ka tambaya Alƙur'ani, sai ya gaya maka irin yadda ake girmama manzon Allah. Na farko, ba a gabatar da wani aiki ko wata magana gaba ga aikin manzon Allah ko gaba ga maganar manzon Allah. La tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasulihi. Sannan idan ga maganarsa kuma ba a ɗaga wata magana sama da maganar manzon Allah. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli To sannan kuma daga cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a zaɓin wani hukunci wato sama da hukuncin manzon Allah. Ko da hukuncin shi zuciyarka ta zaɓa, in ya saɓa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da shi, to zaka aje naka ne ka ɗau nasa. Saboda menene? Shi annabi a wannan halittar da muke ciki shi kaɗai ne yake da wata dama akan dukkan halitta. Shine an ba shi wani matsayi akan halitta irin yadda ita halitta ba ta da wannan matsayin a karan kanta. Wato idan in daɗa fito da maganar sarari, shine in ce kai a matsayinka na musulmi mutum, manzo Allah yana da ikon ya sarrafa ka irin yadda kai ba ka da ikon sarrafa kanka irin haka. Shi yake da dama ya ce da kai ga yadda za ka yi, ba kai ne kake da ikon ka ce da kanka ga yadda za ka yi sannan kai ba. Duk abin da za ka yi za ka jira mai annabi ce ka yi. Sai ka ji abin da ya ce. Wannan wato miƙa ragama saki ba ƙaidi, ba wani mutum da yake da irin wannan a halitta bayan manzon Allah, daga Allah sai annabi. Shi kaɗai ne yake da irin wannan ragamar, wato ya zama a karan kanka duk da ‘yanci da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, amma Allah ya ba wa manzon Allah dama a kanka fiye da kai yadda kake da wannan dama a karan kanka. Wanda wannan ne ya sa waɗanda suka san haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa jiran son zuciyarsu, ko me za su yi, suna jiran me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce su yi sai su aiwatar. An fahimta? To wannan kuma in ka ɗauka shi kuma sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na masanin halitta, masanin matsalolin halitta, masanin dukkan damuwar halitta, shi ya san halitta ciki da bai, kuma ya san abin da zai kyautata ta ya gyara ta, tun daga yadda za a haife ka zuwa a haife ka, zuwa ka girma, zuwa ka yi aure, zuwa ka tsufa, har ka bar duniya, sai da ya tsara maka irin yadda za ka bi. Saboda haka a cikin rayuwarka gaba ɗayanta ba wata nukuɗa wacce kake da buƙatuwa zuwa gare ta wacce annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai wadatar da kai, ya ƙosar da kai, ya gamsar da kai, ya sama maka yadda za ka yi ba. Shi yasa a yau duk matsalolin da mutane suke ciki shine tsarin da annabi ya tsara ne suka sauka. Duk sanda ka ga matsala a rayuwarka, kawai ka kaddara wannan almurshid din, ar-rasulul a'zam, wannan murshidin wanda ya fi ka sanin abin da zai kyautata rayuwarka, shi ka kaucewa tsarinsa. Kana kaucewa tsarinsa sai ka tadda ba daidai ba. Amma da ka tafi akan yadda ya ɗora ka, wallahi kullum za ka dinga shiga cikin daidai ne. Yau kana ƙara hawa abu mai kyau, gobe kana ƙara hawa abu mafi kyau. Saboda menene? Kana bin shawarar wanda ya fi ka sanin abin da zai gyara ka. An fahimta? To dangane da shi salati, akwai matsaloli guda biyar da ya kamata mu kalle su a wannan gaɓar. Shine mu kalli cewa Ubangiji subhanahu wata'ala umarni yayi. Umarni yayi. Misali, wani umarni mai ban sha'awa. Kai da za a ba wa umarni, kai ne a ƙasa. Amma wanda zai baka umarnin, yayin da zai baka umarnin sai da ya girmama ka da matsayi, sai da ya tabbatar ma da matsayi na ƙoli. Shine Ubangiji ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Wato a nan Allah ba ya yi magana daga magariba ba, maimakon ka ji ya ce ya ayyuhal insan ko ya ayyuhan nas ko ya ce ya ayyuhal muslimun, sai Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Wanda wannan ya ayyuhal ladzina amanu na gaya maka cewa ran da duk ka tsinci kanka a da'irar salati, shi yasa magabata suke cewa idan kana neman mai imani ka rasa, duba ga cikin mutane waye yake fa akan salatin annabi. Da an tambaye ka ina mumini, ka ce gashi. In an ce aka kasan mumini, ka ce na ga ya riƙe salatin annabi. Ba ka da wani dogon jayayya. Muminan nan su ne waliyai. An ce ma ina waliyi, ka ce wane ne waliyi. Me yasa ka ce waliyi ne? Wa ya san waliyi? Ba wanda ya san waliyi sai Allah. Ka ce a na gane waliyi ne ta harshen Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya kira muminai ya ce su yi annabi salati, sai na gan shi cikin ahalin salati. Ina ganin sa cikin ahalin salatin manzon Allah, sai na gane wannan waliyi ne. Da ba waliyi ba ne, ba zai amsa kiran ba. Duk wanda ya gan shi cikin ahalin salatin annabi ya amsa kiran salati. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗannan da kuka yi imani, sai umarnin ya zo, Ubangiji subhanahu wataala ya ce sallu alaihi, ku yi salati a gare shi. Wannan addamir ya'udu ila nabi, wannan da aka ce Allah da mala'ikun suna salati ga annabi, wannan lamiri zai koma zuwa gare shi. An fahimta? Wa sallimu tasliman, ku miƙa wuya gare shi miƙa wuya, wato ku jira a duk rayuwarku cewa shi zai ce ga yadda za ku yi, ko kuma ku yi masa sallama sallamawa, wato ku gaishe shi gaisarwa, ku yi masa sallama sallamawa. An fahimta? To amara Allahu ta'ala ibadahu bis salati ala nabiyihi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarci wato bayinsa da su yi wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato salati. A wajen malamai, wala khilafa fi anna salata alaihi fardun fil umri marra. Wannan galiban kamar abin da malaman makarantar Malikiya suka tafi kenan, cewa wajibin salati a rayuwa shine yin salatin sau ɗaya. Ya kamata mutane su fahimci matsalar su kansu a gidan Malikiya, cewa ba suna nufin wato salatin daga ɗayan ya isar ba, bai isar ba sai dai an sauke wajibi. Misali kamar hajji, ai ɗaya ce ta wajibi, amma inda iko kuma fa ba a so ma mutum ya ƙetare duk shekara 5 inda yana da iko bai je aikin hajji ba. Amma wacce ce ta wajibi ya sauke ta guda ɗaya, in ya sauke guda ɗaya shi ya gama. To a gurin Imam Malik a wajensa, duk da a cikin almajiran Imam ɗin akwai waɗanda ba sa ganin wannan ra'ayin cewa a'a, salati ɗaya a rayuwa ba za ta zama ta isar ba. Amma su a makarantar shine salatin wajibi guda ɗaya shi kenan. Amma da yawan daga cikin wato hatta malaman mazhabobin sun saba, musamman Muhammad bin Idris Shafi'i, wanda shi yake ganin ma sallah ba ta yiwa, ba ta cika, yana daga cikin wajibabbin sallah, wanda in mutum ya yi sallah ya sallame bai yi shi ba, sallan ma ba ta yi ba. Har ma yana da mashhurin wasu baituka nasu guda biyu mashhurai da yake yi: ya ahla baita rasulillahi hubbukum fardun min Allahi fil qur'ani anzalahu, yakfikum min azimil fakhri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Imam Shafi'i yana cewa ya ahla baita rasulillah, yana yabon iyalan manzon Allah, yana cewa ya ku iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hubbukum fardun, soyayya ku wajibi ne alan nasi akan mutane, fil qur'ani anzalahu, Allah ya saukar da wannan wajibcin a cikin Alqur'ani, yakfikumu min azimil fakhri, ay ya ishe ku girman alfahari, annakum, cewa ku da kakanku manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, man lam yusalli alaikum, wanda bai muku salati ba a cikin sallah, la salata lahu, ai ba shi da sallah karɓaɓɓiya, sallarsa ba ta yi ba, sallarsa ba ta karɓu ba, bai cika wajibin sallah ba. Wannan shine abin da al-Imam Shafi'i yake kai, cewa man lam yusalli alaihim la salata lahu. Yace wa fi kulli hinin min alwajibatu wujubu sunan almuakkada allati la yasa'u tarkuha. Amma tarkuha a kowane hali, salati na daga cikin abubuwan da suke wajibabbun da baya yiwa mutum ya, daga cikin sunnonin da suke wajibai ne baya yiwa mutum ya iya barin su, wala yaghfaluha, ko mutum ya rafkana ga barin salati, illa man la khaira fihi, ba wanda yake rabuwa da salati sai wanda babu alheri a cikinsa. Wato dan kayi guda ɗaya ka sauke na wajibi, sai shi kuma daga yanzu kam ni na sauke na wajibi, ba sai ne manzon Allah salati ba. To ba wanda zai ɗau irin wannan matsaya sai wanda babu alheri a gare shi. Fa in qulta as-salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wajibatun am mandubatu aw mandubun ilaiha. Amma in kai tambaya kace to shin salati wajiba ce ko kuma mustahabbi ne ana so mutum yi? Sai ya ce qultu bal wajiba, ya ce zan ce wajiba ce, yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajiba ce. Wa qad ikhtalafu, sai dai malamai sun saba fi hali wujubiya, yaushe salati yake zama wajibi, a wani hali ne salati yake zama wajibi. Faminhum, daga cikin malamai, man aujabuha ko man aujabaha, akwai wanda ya wajabta ta kullama jara dhikruhu, cewa duk sanda ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gilma to sai an masa salati. In kuma aka ƙi to an ba a sauke wajibi ba, an saba Allah. Duk sanda sunan manzon Allah ya gilma mutum bai wa annabi salati ba, to bai sauke wajibi ba kuma ya saba Allah.
Sharif Shibli Sharif Ibrahim Warure.
Kamar a nan wajen da kai magana cewa duk sanda aka ambaci sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum zai yi masa salati.
Allahumma salli alaihi wa alihi.
To idan ayi so ɗaya ana ta ambatan ɗaya zai ya sauke wajibi, ko duk sunan manzo Allah in aka faɗa sai
Duk sanda sunan ya gilma sai masa salati. Ba don komai ba, ko ba komai don yi ladan ya yawaita. Misali, bari in bada misali na hankali. Sai aka ce ai duk sanda wane ya fito zai baka 100,000, akwai wanda zai ƙosa da ya dinga dakon wannan tajirin da zai bashi 100,000 ya fito? Shin zai ce ai tun da ɗazu ya fito na karɓa, yanzu kan bana buƙata? Duk sanda kai alkhairai ne Allah zai baka. Shin akwai wanda zai wadatu ce to yanzu tunda na faɗa sau ɗaya na sauke abinda duk za a bayar na ladan abinda zai biyo baya bana buƙata? A ba wanda zai amince.
Wanne ne na wajibin kenan?
Na wajibi kamar yadda Malikiya suka ce su a wajen su fil umri marra, amma na wajibin da yanzu muke magana, malamai ke magana a kansa, shine duk sanda ambatan manzon Allah ya girma a kowane lokaci kawai wajibi ne kawai sai an wa manzon, duk sanda sunan manzon Allah ya gilma to sai an masa salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To Sharif Shibli Sharif Ibrahim Warure, kasancewar wannan dausayin salati namu mutane ne wanda suke sauraron sa da yawa. Za mu ba da lambar waya domin masu tambayoyi dangane da salatin manzon Allah za su dinga turo da tambayoyi, kuma Sharif Shibli Sharif Ibrahim Warure za ka dinga amsa wannan tambayoyin.
Allahumma salli
Za mu ware minti 2 wanda za masu tambayoyi za su dinga turo mana da tambayoyinsu dangane da salatin manzon Allah da kuma shi kansa san annabin da ahlul baiti da iyalan gidansa.
To alhamdulillah. Sai mu dakata.